Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Sheikh Dabto Professor Malam Umar Sani Fagge. Akarmakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. To magana kan Annabi alaihi salamu abu ne mai faɗi, domin huwal baharu min kulli nawahi ataitahu falujjatuhul ma'rufu wal judu sahilu. Faɗi ne, ba san ta inda mutum zai kama ba. To da farko abinda nake ganin zan yi magana in ɗan ja hankali a kansa shine matsayi na manzanci. Matsayin manzanci shine Allah Maɗaukakin sarki da ni'imarsa. Wannan ni'imar ita ake kira mutlaqun ni'ima. Akwai an-ni'imatul mutlaqa, ni'ima wacce take gama gari, Allah yana raba ta ga wanda yake so da wanda baya so. Ita ce ni'imar samarwa, da bayan da ba abu a samar da shi. Sai kuma ni'imatul imdad, wadda za a taimaka masa yadda rayuwarsa za ta ci gaba, sannan da kuma irin kyaututtuka da za a yi kamar na dukiya, kamar na sarauta, wannan da wanda ake so da wanda ba a so duk ba su aiki. Mun ga ya ba wa Annabi Sulaimanu alaihi salamu mulki, ya ba Annabi Yusuf alaihi salamu mulki, kuma an ga ya ba Fir'auna mulki, ya ba Namruzu mulki. Ashe ana ba wanda ake so, ana ba wanda ba a so. Haka dukiya ya ba Ƙaruna ita, ya ba Sina Abdurrahman bin Aufin ita. To amma radiyallahu anhu, amma mutlaqun ni'ima ita ce ba wanda yake ba sai wanda yake so. Ita ce ni'imar aiko annabi daga cikin annaba alaihi salatu wassalamu, kuma a taimaki mutum ya bada gaskiya. To aiko annabi daga cikin annaba alaihi salatu wassalamu shine abin la'akari. Allah madaukin sarki ya halicci mutane kuma ya ba su ruhi. Sauran ruhi na sauran gama garin jama'a ruhi ne da ba shi da capacity mai nauyi, amma na annaba alaihi salatu wassalamu ya ba shi wani zubi ba irin na sauran mutane ba. Wannan zubin da aka ba shi zai iya mu'amala da mala'ika, ya ga mala'ika muraran su hudda da shi ba tare da ya girgiza ko na biya same shi ba. Wannan shine ruhin annabawa da manzanni alaihi salatu wassalam. Allah ya yi haka ne domin su karɓi sako daga Ubangiji subhanahu wata'ala kuma su isar da shi ga bayansa. To sai kuma ya ba su ganga jiki, ita kuma irin ta mutane, wadda za su iya mu'amala da mutane ba tare da mutane sun jikkata ba. Nan sun karɓa a gurin mala'iku, sun karɓi saƙon Ubangiji subhanahu wata'ala dan suna da capacity da za su iya hudda da su. Nan kuma suna da ɗabi'a irin ta mutane da fahimta irin ta mutane, kuma za a iya mu'amala da su irin ta yau da gobe. To da ita ko mutane suke mu'amala da su su isar da saƙon Ubangiji subhanahu wata'ala. To babban abin da za mu yi la'akari da shi shine sauke mutum daga son zuciya A ba mutum dama ya sassaƙi dutsen Uhud da farce ya fi wannan sauƙi. Ka raba mutum da abin da ransa yake so, a baka dutsen Uhudu, in a nan Najeriya na ce ka je dutsen Kwatarkwashi, ko nan Kano a ce ka je ka dutsen Santolo wanda yake tsakuwa, ka sa farce ka dinga sassaƙe shi, ya fi sauƙi ka canja mutum daga ɗabi'arsa ta son zuciya zuwa bin daidai. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya gamu da abubuwan da sauran annabawa alaihi salatu wassalamu su gamu da shi ba. Daman ita rayuwa fuska biyu ce da ita, ɗaya fuskar ibada, ɗaya fuskar ibtila'i. Kowane mutum in yana so ga wanda Allah lafiya sai ya haƙuri akan haka. To annabi sai yayi ibadar, ya bi Allah, ba abin da bai yi ba, sai kuma ya gamu da ibtila'i wajen isar da saƙon. Kuma Allah ya kaddara annabi alaihi salam ya haɗu da al'ummar da take da gilza, balarabe na ƙauye mai kaushin hali, kuma kansa a ɗaure iki, amma ka ce su zai magana da su. Suka zo, mutanen da ya fito daga cikinsu mutanen Makka suka yi timbe, suka waye gari cewa babu zancen wata alaƙa ko wata soyayya ko wata ‘yan uwantaka ko wata haihuwa ɗa da uba ko ɗan uwa ɗan uwa ce, muddar mutum ya rabu da bautar gunki su kenan sun yanke alaƙa. Haka aka yi da Annabi alaihi salamu, ya gamu da ƙalubale iri-iri. Akwai wanda suka haɗu da Annabi alaihi salam yake cewa da shi, ka ce kai annabi ne? Ce eh. Sai ce Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai. Kalmar da ya gaya masa kenan, amma annabi su bai ce da su ta tafar ba, domin mai isar da saƙo haƙuri ne aikinsa. Ya je Ɗa'ifa ya same su, sai shi wani da suka haɗu da shi sai ce, in kai annabi ne to ai kayi yawa wato akan ka saurare ni, kuma ne kankanta ne tsararo in saurari annabi. In ko ba annabi ba ne ne na fi ƙarfin in saurari maƙaryaci. Kaga dai ya toshe kowace ƙofa. Annabi alaihi salam ya haƙura a haka aka yi ta yi. Al'umma mai kaushin hali wadda ba su salli salama ba, wadda ba sa buƙatar dalili. Idan ɗan uwansu ya ce wayo, to ba za su tambaye me ya faru ba. Duk wanda suka nuna sai bayan an kashe shi sannan a ce wa me ya maka. La yasaluna akhahum hina yandubuhum fi na'ibati ala ma qala burhana. Su ce masa me dalili ba. Amr ibn Kulsum ya je gidan sarki Abu Amr, ya sauka da mahaifiyarsa. Sai mahaifiyar Amr ibn Kulsum ta shiga gidan sarki gurin mahaifiyar sarki. Sai mahaifiyar sarki ta ce bari in jarraba ta, an ce mai girman kai ce, ba mai sa ta ba mai hana ta. Sai ta ce mai komin ƙwarya. Sai ku te kururuwa. Ta ce yaushe zan zama baiwa, na zo bakunta za a mai da ni bauta a ce in miƙo ƙwarya. Wannan kururuwar da ta yi, ɗanta yana fada da sarki, kawai da ya wuf izari takobin sarki sai cire kan sarkin. Ya shiga gida ɗauko uwarsa, ya ce tuhaddiduna wa tu'idina ruwaidan matakuna li ummika maqtawina. Yaushe za mu zama bayan mahaifiyarka? Bi anna nuridin raya tabidan wa nasduruhunna humran qad rawina. Muna fita da tutoci farare amma kamuda sun zama kamar karan dafi. To irin wannan mutanen Annabi alaihi ya zauna da su, sannan ya ƙalubalance su da Alƙur'ani, suka kasa yin wani abu. Bayan ya ƙalubalance su su zo da ayoyi surori 10 suka kasa, sannan su zo da sura ɗaya tak, kuma su je su kirawo waɗanda za su yi musu shaida ba shi ba, suka kasa. To daga nan sai kuma don a ƙara harzuka su a sa siya za su yi, sai ya ce da su duk inda aka gansu ko ki zuwa kutilu ta katila, a kashe su. To duk abin da za su iya siyo ƙur'ani ƙalubale ba su iya ba. Amma Ina so mu sani, Balarabe baya taɓa karɓar wulakanci, amma dole suka karɓa. An tarata ɗan Shaddadu, in ka ji waƙarsa yana ce hakim su yi haka fi riƙabil uzali wa iza nazalta bidari zullin farhali wa izal jabanu nahaka yawma karihatin khawfan alayka min izdihamil jahfali fatruk maqalatahu wa la tahfal biha wa qadim iza haqqan liqafil awwali la tasqini ka asal hayati bi zillati wal fasqini bil izz ka asal hanzali ka asal hayati bi zillatin ka jahannamin wa jahannamin bil izz adibu manzili. To wannan shine mahallin shahidi, ya ce ka nan da giguna shanu ka bani in sha ko ta kai yawan gidauniya, ba zan damu ba muddar babu wulakanci a ciki, babu tozarta, babu kaskanci. Domin ita rayuwa in akwai kaskanci kamar jahannama take. Yace kai jahannama in ba dan tozarta a ciki ba gurin zama ne mai daɗi. Kamar Qur'ani ya lallasa su haka suka haƙura. Annabi alayhi salam ya samu shekara 13 ana wannan balahirar, ana yaƙi, ana kashe mutanensa, inda aka wa Yasir da Sumayya ya zo ya gansu, sai kalma guda ɗaya faɗa, sabaran ala Yasir inna maw'idakumul janna. Aka koma gidan Arkam ibn Abi Arkam, nan aka dinga zuwa ana ɓuya, ana ake koya wani abu. Aka umarci sahabbai su hijira zuwa Habasha. Suka tafi Habasha, su gamu da matsaloli a hanya da dai sauransu, har aka kai ga kuma inda shi kansa Annabi alaihi salam suka zo su share shi daga doron ƙasa. Allah subhanahu wataala ya masa izini ne ya koma Madina. Bayan ya bi matakan da zai bi na shawo kan mutane da kuma neman mataimaka wanda za su taimake shi a waje, mutanen Madina Allah ya musu tagomashi, musu gyaɗar dogo, suka karɓi musulunci. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. To a nan Madinan ya gamu da wa'insu ƙalubalen, ko bayan a Makka ya haɗu da ƙalubalen mushrikai, to a Madina kuma ya gamu da ƙalubalen munafukai da kuma ƙalubalen Yahudawa, wanda nasu ya fi na wa'yancan saboda su masu ilimi ne, sannan da Nasara, sannan Larabawan Najidu, da kuma waje daular Farisa da daular Rum. Duk haka ya gamu da wannan ƙalubalen. Annabi alaihi ya ci gaba, bai sako-sako ba, bai rauni ba, bai koma baya ba. Sannan duk wani filan na yaƙi ya shirya shi awa 24 ta kowane lokaci, abin da yake faruwa a tafin hannunsa yake alaihi bai taɓa wuya gare shi ba sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ci gaba da yin wannan, kowanne sai da ya ɗauki matakin da ya kai shi ƙasa ya yi maganin su, tun da yake bai taɓa tsari aka tsara shi aka samu karaya a cikinsa ba. Duk abin da aka tsara sai da aka kai ga nasara, har ta kai ga an shekara 10 a Madina. Wanda lokacin da yake tafiya Madina nan, Suraqatu ɗan Malik ya haɗu da su akan yana so ya ci gasa da aka ɗora ta taguwa guda 100, abin ya ci tira. Annabi alaihi salam ya ci riƙe hannunsa ya ɗaga shi, ice ya za ka yi ranar da za a ci Farisa a ɗauko munduwa ta Kisra a sa maka. Wannan maganar da Annabi alaihi salam ya faɗa, abin lura a ita, wannan tafiyar da suke ta mutum uku tana cike da nutsuwa, tana cike da kwanciyar hankali, tana cike da amincewa Allah subhanahu wa ta'ala. Domin a lokacin Annabi alaihi da abokan tafiya ba su mallaki inda suke sa kafa ba, amma ya riƙe hannunsa ya gaya masa cewa za a yi haka. Ma'anar wannan, Annabi yana da tabbas, yana da siƙa zai isa Madina lafiya. In ya je Madina yana da siƙa da aminci zai rayu a Madina lafiya. Sun yana da siƙa da aminci zai zo ya ƙwace birnin Makka. Yana da siƙa da aminci zai ƙwace jaziratul Arab gaba ɗaya. Yana da siƙa da aminci cewa matasan musulmi za su haura jaziratul Arab, za su je su rushe daular Faris wacce ta shekara 4000, kuma za a ɗauko munduwar a sa masa, kuma sai da hakan ta faru. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya gamu da ƙalubale iri daban-daban. Na farko shine zukatan mutane wanda suka yi tsatsa.
Sannan kuma suka yi gyambo, kuma gyambon yake wari na san duniya, na sha'awa, na fushi, na ƙeta, na san isa, duk su ya fuskanta. Amma wayannan zukatan gabaki ɗaya da Annabi alaihi salam ya yaƙi da su, ba da kowa ya yaƙi ba, da abu ɗaya yaƙi, Iblis. Wannan fuskar da Iblis kaɗai Annabi sai buga sai da ya kai Iblis ƙasa. Yahudu ya kai su ƙasa, Nasara ya kai su ƙasa, munafukai ya kai su ƙasa, Laraba Najidu ya kai su ƙasa, daular Rum ya kai ta ƙasa, ta Farisa ya kai ta ƙasa. Alayhi salamu shi sa lokacin da ya je hajjin bankwana, abin da ya faro shi kaɗai sai mai ɗakinsa Nana Khadija radiyallahu anha da ɗan uwansa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da kuma bararrensa Zaid ibn Harisa, su kaɗai suka karɓa. Amma da ya zo hajjin bankwana mutum 100,000 da 40,000 da 4,000 ne suka tsaya wato tare da shi. Ma'anar wannan yayi nasara akan abin da Allah ya aiko shi. Shi yasa in yi huɗubar yake tambaye su, shi na isa da saƙon Allah? Sai su ce na'am, nasata wa ballagta, ka isar kuma ka yi nasiha ba daga ganiya ba. To wannan annabi mai tarin albarka sallallahu alaihi wasallama, babu abin da za mu yi masa sai godiya, sai kuma fatan Allah ya saka masa da alheri, sai kuma yawaita masa salati sallallahu alaihi wasallama, ya ƙoƙarin koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. To abin da nake so in ƙara jawo hankalinmu a nan shine wannan annabi mai tarin albarka wanda na nuna wa duniya ne, kuma ba za ka yi da na sani ba, kuma ba za ka yi kaico ba in ka ɗaga shi ka nuna, shine annabin da kafin mu'ujiza ta sauka ta goyi da bayansa, ɗabi'unsa su suka shaide shi. Halayen annabi alaihi salamu ƙarfinsu ya fi na mu'ujizar da ya zo da ita. Domin mu'ujiza in yi haka ruwa ya dinga fitowa, wani zai dinga ganin rufa'i da aka yi masa, an yi kiran bishiya ta zo, amma waɗannan halayen duk duniya ba wanda yake ganin dabara aka masa. Haka Allah ya gine shi a kai. Hanar ladaihi ummahatul azaim, duk abin da ka sani na abu. Shi yasa da ya zo ya ce yana jin tsoron ko wani abu zai same shi, mai ɗakinsa ta karanta masa karatun baya, ta ce kalla wallahi la yukhzika Allahu abada, na rantse Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Innaka latasilur rahima, kana sada zumunta, wata hamilul kalla, kana ɗaukan nauyin mutane, wata inu ala nawa'ibul haq, duk wata musifa an ka tabbata ta gaskiya ce kana ba da gudunmawa ka warware mutum ka fidda shi daga ciki, wata qarid daifa, kuma kana wa bako ka baki ka sauke shi kai masa 19 ta arziki, wata sadiqul hadisa, in ka tashi magana kuma babu tuntube a harshen ka, gaskiya kake faɗa. Me wannan har abada ba zai gamu da wato wulakanci ko tozarta ya ji kunya ba. To kaga wayannan kyawawan halayen su suka bashi karbuwa a gurin mutane. Ya ci gaba da yin wannan, sannan ya zama yana da abu huɗu ko yana da abu uku dangane da shi kansa da kuma uku dangane da mutane. Annabi alaihi salamu akan kansa baya riya, duk abin da yake yi saboda Allah yake alaihi salatu wassalam. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu ya bar ikisari, yawan surutu, baya magana da yawa, saboda cikar hankali ce take hana magana. Wani lokacin wuni guda ga baki ɗaya in ya faɗi kalmomi biyu uku shikenan an ƙare. In zai magana so uku yake, sannan bishi duƙaihi zai faɗe ta sosai, sannan zancensa kamar carbi ne, in ka ɗaga zai dinga baza kwas kwas kwas, kowace kalma a mahallinta da lokacinta yake, baya gintse magana ko baya yin ta mai yawa, kowace gwargwadon buƙata yake sauke ta, kamar da Nana Ummu Ma'abadin ta faɗa radiyallahu anha, fasalun la nazarin wala hazarun. Sannan kuma ka annahu kharazatu nazmin yatahaddarna, haka zancen sa yake alayhi salatu wassalam. Masalan a wuni in ya ce innamal a'malu binniyat, sai shuru, sai duk kowa ya kiyaye wannan, sai sake cewa innamal a'malu binniyat, Sai shiru, sai kowa ya kiyaye, sai sake faɗa. Wataƙila wata rana in yi wannan ba zai sake magana ba har gobe, baya magana da yawa. Sannan abu na uku, duk abin da ba zai amfane shi ba wala duniya wala lahira baya cikinsa, alaihi salam. To wannan shine ɓangaren sa shi alaihi salam. Ɓangaren mutane kuma, na farko baya aibata kowa, na biyu baya zargin kowa, na uku baya neman al'aurar kowa. Wanda duk ya zauna da shi haka zai gani kuma haka zai koya. Kuma ya ce kar a yadda a kawo masa labarin wani marar daɗi, saboda so yake in ya ga mutane ya dinga ganin su da ƙirji lafiyayye. Duk wanda ya gaya maka mugun abu nasa, duk ko shekara nawa in kuka gan shi, wannan mugun abu ne zai fara maka sallama. Shi yasa ba a son faɗar wani abu mara kyau na mutum, sai ya hana. Kuma ya hana mu mu kwana da wani mutum a zuciyarmu a kullace. Wani ɗabi'un na faɗe su ne domin mai ƙoƙari mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin wannan. To abin da nake so dai, da akwai wata tambaya da wani wa'insu 'yan jaridu suka mun wata rana da na yi lakta a cikin watan Rabiul Awwal, cewa wace gudunmawa Annabi alsibar wajen gudun, wato wajen zaman lafiya. A gurguje ne ba su ansa sosai, na so a ce na yi magana akan zaman lafiya ɗin. To kuma wancan abin ya ja ni, wataƙila in rufe wannan ɗin ba zan magana a kansa ba. Mu an yadda haka? Na'am? Ta an yadda in rufe ta? To Annabi alaihi salatu wassalamu shi ya ba wa duniya wato gudunmawa a zaman lafiya. Shi gudunmawa da Annabi alaihi ya bayar mai tushe ce mai saiwa, ba gudunmawa ce an galala ba. Da mafi yawan zaman lafiya da mutane suke faɗa a yanzu shine kurin ka ji shiru kamar ba a doke-doke a gari ko jefe-jefe shine zaman lafiya. A musulunci ba wannan ne zaman lafiya ba. Zaman lafiya murhu ne, ina da duwatsu guda uku. Ɗaya dutsen shine alfardu, mutum ɗaya. Kowane mutum tubali ne na rayuwar al'umma. Ɗaya dutsen shine gidan aure, ɗaya dutsen shine mujtama. To a nan Annabi sai ya dasa zaman lafiya. Idan mutum shi kaɗai bai samu zaman lafiya ba, to bayan da za a yi gidaje su samu zaman lafiya. Idan gidaje ba su samu zaman lafiya ba, to bayan da za mu sama gari ya samu zaman lafiya. To sai aka ɗauko daga farko mutum a dasa masa abin da zai ba shi zaman lafiya. Na farko sai shi ya zama da nutsuwa, yana da kwanciyar hankali, babu abin da yake tasar hankalinsa. Tushen kwanciyar hankali da nutsuwa shine aƙida ta musulunci. Ita kuma aƙidar babu rufa-rufa a cikinta, babu rufa-ida, babu kuma irin ɗaurin gwarmai ɗin nan wadda suke kira turanci hodgepodge of unrelated ideas ko kuma jumble of unrelated ideas. Komai na musulunci is simple, a fili ike. Abu na farko, Allah ɗaya. Wannan Allah ɗayan laisa kamislihi shay'un, babu abin da ya kama da shi. Wannan Allah ɗayan khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai. Sannan wannan Allah ɗayan shine alhayyul qayyum, rayayen da ba zai karɓi mutuwa ba ko mai kula da komai, ba abin da yake kubuce masa. To sai kuma Muhammadu Rasulullahi sallama, manzon Allah ne, ko basharun yuha ilai, mutum ne yana da ɗabi'u irin ta mutane, amma ana masa wa yana karɓo hasken Allah yana ɗora mutane a kai. Saboda haka ya zo da Alƙur'ani. To wanda ya samu wannan ya samu tushen zaman lafiya, domin ba shi da rarraba hankali. A ce wannan Allahnsa ne, wancan Allahnsa ne, wancan Allahnsa ne, hankalinsa zai rabu. Amma an tsaye da shi akan abu guda ɗaya. To bayan ya samu wannan, to sai kuma abin da zai ba shi ɗumanina.
Me ɗumanina? A haɗa dangantaka tsakaninsa da mahaliccinsa don ya samu kwanciyar hankali. Sai Ubangiji ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Idan bayanka suka tambaye ni ka ce ni a kusa nake, ujibu da awatar da'i idza da'a, duk wanda ya roƙe ni zan amsa masa. Zan amsa masa. Wannan an yi ne don ka samu nutsuwa cewa ubangijin wannan da kake bi wato mai sauƙi ne, ba shi da mai gadi, ba shi da wanda zai shige maka gaba. In ka zo za ka yi mu'amala da shi, muddar ka ba da gaskiya ka ba annabi alaihi salamu shi kenan. Amma a ce a ƙofarsa akwai mai gadi sai an maka iso, to babu wannan. Sannan kuma ya buɗe maka hanya wacce idan kana son ganawa da shi abu ɗaya za ka yi alola. Kana alola fuskanci alƙibla kana cewa Allahu akbar, to gana tsakaninka da Allah kuma ta shiga. A lokacin ba protocol da zai baka lokaci wanda zai cika minti kaza za ka yi. A wani lokacin hatta mala'ikun da suke tare da kai ba su san abin da kuke ba kai da mahaliccinka, sai in ya gaya musu. Ko ba wanda zai ce da kai ka daɗe, waɗansu suna jira sai lokacin da ka so ka ce assalamu alaikum. To an maka wannan ne don kowane mutum ya sami nutsuwa. To bayan an yi wannan, mutum ya san dangantaka tsakaninsa da Allah mai ƙarfi ce. To sai kuma aka zo aka ce maka at-takalifu wa ɗaƙa. Akwai takalifi, akwai kuma ikonka abin da zaka iya. Nan ma sai aka baku kwanciyar hankali, aka ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai wata ibada sai wadda za ta iya. Kaga ba a sa ka a cikin uku ba, ka samu kwanciyar hankali. Domin ita ibada in aka ɗora maka ita wadda zaka iya, wadda ba za ka iya ba, to abin da zai biyo baya, in ma duk wata baiwa da Allah ya baka a murƙushe ta a kashe ta, in ma kuma kai tawaye ka gibi. To sai aka ba da ita daidai gwargwadon da za ka iya. Saboda haka ibadun sai aka ɗora su a kan azima. In ka samu kanka a wani hali sai kuma aka koma da kai kan rukhsa. Idan akwai ruwa za ka yi alola, inda lafiya za ka yi alola, amma in rashin lafiya ta shigo sai aka sauka daga azima a koma ruksa. In ba ruwa shi ma a koma daga azima a koma ruksa, sai kai taimama. In kana sallah raka'a huɗu, in tafiya ta kama ka saboda yankin azaba ce, sai ka ce an maida su su zama biyu, kuma an so ka jawo lokacin wata ka haɗa ta da wata ka yi. Wannan an yi ne saboda a nuna maka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan kuma abin da aka ce zaka ɗebo aljihunka ne ka bayar, sai Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Mai gida an zai ce da iyali liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Shi kiran gwargwadon abin da mutum zai iya gwargwadon ikonsa. Wannan an yi ne dan fardu ya samu nutsuwa, hankalinsa ya kwanta. In an samu kwanciyar hankalin mutum to komai zai tafi daidai in nutsatse ne shi. To bayan an yi wannan takalifin, to ba a so a kwanta wato a kashe maka wa'yansu abubuwa naka ba. Sai aka ce bayan an yi takalifi an ɗora maka ibadu, to akwai kuma ashwaq da daruriyat. Ashwaq shine abin da kake buri na sha'awa ta rayuwa. Akwai sha'awar ci, akwai sha'awar sha, akwai sha'awar mallaka, akwai sha'awar ado, akwai sha'awa ta auratayya. Sai musulunci duk bai kashe su ba. In aka kashe su an samu abin da Laraba suke kiransa kaftu. To wanda aka yi haka ba zai rayu cikin kwanciyar hankali ba. In kuma aka sake su kai tsaye, to a nan kuma zai zama dabba. Dabba ba abin da take sai abin da take sha'awa kawai shi za ta yi, ba mai tsare ta. Sai aka ce sha'awa ta harkar auratayya bi da ita ta hanyar aure. In ka bi da ita hanyar sai ta ɗaga ƙadarinka a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan in ka zo wajen cin abinci, in ka bi hanyar da aka tsara mai tsafta, to sai ta ɗaga ƙadarinka ka zama mujabud da'awa, domin a ɗibɗa'a maka tujab da'awatuka. Abincinka ya zama tsatsarka da ka ɗaga ka ce ya Allahu, zai ce da kai labbaika ya kula. To kaga musulunci ya bawa mutum ɗaya Yanda zai samu nutsuwa a cikin al'umma. To bayan an yi wannan, to sai kuma abin da yake cikin zuciya na fushi, shi kuma Allah bai yi doka ya hana yin fushi ba, sai ya bi ta hanyar rarrashi da targibi, kwaɗaitar da kai, sai ce wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. Wanda ya haƙuri kuma ya gafarta, kaga biyu suke a haɗe, as-sabr wal ghufran. Domin in mutum ya haƙuri bai gafara ba, to zai zama yayi ƙullata, zai tare shi gaba irama, zai haƙuri kuma zai yafe, kaga zuciya za ta kwanta. In fa ta kwanta ba ko za ta juye ta zama ciwo kuma. Sannan kuma sai ce wal kazimin al gaiza wal afina anin nas wallahi bil muslimin. Ba a ce baka fushi ba, zaka haɗe fushin. Sannan in an haɗe fushin kuma afuwa ake. Akwai wanda zai haɗe fushi ya ce za mu haɗu gaba, amma a musulunci an ce ka haɗe kuma ka yi afuwa. Abin da zai zame maka miki a zuciya an cire shi, zuciyarka lafiyayya ce. Sannan bayan an yi wannan, to rayuwa tana faruwa a dinga samun matsaloli da abubuwan baƙin ciki. Ba a yi doka a ce kar ka ƙara baƙin ciki ba. In aka ce kar a ƙara baƙin ciki, sai zuciya ta bushe ta kuma dutse bushewa. Sai aka ce baƙin ciki ɗabi'a ce, za ta iya faruwa. In ta zo, ga matakin da za ka ɗauka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min as-samarati wal anfusi was samarat, ko sai ce wa bashir sabiri allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga nan an baka dama idan abun bakin ciki yasa ba a ce ba za ka yi ba, za ka yi, amma kalmominka su gamsar da Ubangiji ka sami yardar Allah. Sai Annabi alaihi nuna mana a aikace lokacin da tsansa Sina Ibrahim al-Mu'azzam radiyallahu anhu irasu, sai Annabi alaihi salam ya ce ya Ibrahim, inna li firaqika lamahzunun, mu mun yi bakin ciki na rabuwa da kai, amma al'aina tadma'u, ido yana zo da hawaye, wal lisanu la yaqulu illa ma yurdi rabbana, harshe ba zai faɗi komai ba sai abin da Allah ya gamsu zai yarda da shi. To kaga an buɗa, bala'i zai iya samuwa, ba a ce kar kai bakin ciki ba, za ka yi, amma ga matakan da za ka ɗauka. Kaga ɗan adam ba a kashe masa duk abin da yake tattare da shi ba. To wannan a ɗan taƙaice shine ɗan ba na yanda ɗan adam yake zama mai wato lafiyayye ko mai zaman lafiya. In yana da wannan nutsuwar, duk hudda da za a yi da shi to za ta zama mai kyau. To sai zaman gida, shi kuma ana ɗora shi shi ma akan dutse uku, shine salamatul baiti, tsoron gida. Shi kuma in za a yi shi sai an duba, sai an yi zaɓe. Matar a duba ta, a ga sha'anin addininta da bin Allahnta da kiyawar shari'a. Shi kuma namiji a samu cewa mai amana ne ko mai wato mai kula da amana ne, kuma yana da kyawawan halaye. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wanda da za a bawa ya, to a tabbatar yana da addini, sannan kuma yana da kyawawan halaye. To me wannan shi ake baya. In ba a bashi ba, fitina da ɓanna za ta afku a doron ƙasa. Ita kuma mace ana aurenta saboda ɗayan huɗu, ko kyau, ko dukiya, ko nasaba, ko addini. Sai Annabi alaihi ya ce alayka bi zati dini tarifar yadaka. Ina jin hankali ka aure mai kula da addini, in ka ki zaka tsiyata. To in aka samu wannan, suka zo suka zauna aka yi aure, an yi shi bisa yarjejeniya da kuma yardar kowane ɓangare, namijin ya yarda, matar ta yarda, kuma zaɓin kowanne. To sannan aka zo sai an shaidawa, an tara jama'a, a ɗaura wannan auren a ijabi da ƙabuli, sannan a sa masu shaida su shaida, sannan a ba da sadaki, sannan kuma a yi biki.
Mata su yi guda, su yi kaɗe-kaɗensu wanda shari'a ba ta yadda ba ta hana ba, kuma kada su yi cuɗanya da maza, kar kuma fitsara ta shiga ciki. Sannan an yi shi yinsa ake na dindindin mutu raba, ba a yadda da aure tamfurare ba. An yi shi ne don saboda gidan ya zauna lafiya, macen ta ji a ranta tana ta samu gida, shi ma ya ji matarsa ce. Shi isa hatta mafuƙudi in an rasa shi ba a san mutum, aka nemi mutum aka rasa, to gaban alƙali za a, in aka gaya masa an nemi wani an rasa, a gama bincike ba a gan shi ba, dan da alƙali ya yanke cewa wani ya zama mafuƙudi, an neme shi an rasa, so sai ba matar gaiba ta je ta, sai ba ta izini ta je ta yi aure ba an samu shaidu cewa tabbas baya nan. Tun aka ba ta ta je ta yi aure, idan aka gama ɗaurin auren, ta gama wanke-wankenta, ta gama shirye-shiryenta kaf, an je an yi jere a ɗaki, sai bayan magariba za a kai ta kawai da la'asar sai tsohon mijin ida wancan auren na biyu babu shi. Mijinta na da gidansa za ta zamanta shi kenan, aurensa dama yana nan. In kuma har aka ɗauke ta aka shigar da ita gidan miji, bayan an dawo sai kuma miji ya fito na da, shikenan ya rasa ta, gidan wancan da aka kai na biyun nan za ta zauna. Wanda shi ra'ayin Sina Umar radiyallahu anhu. Masana falsafar musulunci sai suka ce abin da Sina Umar yi wannan saboda a samu kwanciyar hankali a gidan aure. Idan mutum ya ɓata, alƙali ba matarsa gaiba har wani ya aure ta, idan aka yanke a shari'a cewa duk ran da ya fito za ta koma gidan wancan, to wannan da yake aurenta ba zai ƙara samun kwanciyar hankali ba. Kullum yana jin tsoron ya mata wahala, sai dinga yana kiwata wa wani. Sannan kuma zai zame mugun hali, domin baya in ya ji daɗin zama da ita ba zai so wancan ya fito ba. To da aka saka ce in ya fito, in dai ta riga ta tare ba za ta zauna a hannun wannan ba. Sai dai hanya ɗaya, idan tsohon mijin da izo i bayyana ya tambaya an ce matarsa ta aurewa ne, ya aka ce an je gaban alƙalin ba da shaida, in ya koma kotu ya ce bai yadda da wa'annan shaidun ba, shi ke na wancan auren da biyu shi ma ya mutu. To wannan da shi gida yake samun kwanciyar hankali. Sai Allah ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kaga kwanciyar hankali, ƙauna da kuma jin kai, to a kansa ake gina zaman aure. Sannan sai aka raba aiki, ita mace ta zauna ta kula da gida, ta sa gida ya dinga ƙanshi, ta sa gida ya dinga haske, yaran gida su masu nutsuwa, masu hankali, masu tarbiyya. Shi ko mai gida ya ba gidan kariya, ya je ya samo ya kawo, kuma an farlanta masa ci da iyalin gida farilla ne, ba ganin dama ba ne ba kuma kyautatawa ba ne, haka Allah ya dora. Sannan Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya kaddara abin da za a ci da iyali ya fi duk inda za ka zuba kuɗinka a duniya, ba iyali ya fi kowanne lada. Yasa Annabi alaihi salam ya ce ɗauko kuɗi raba huɗu, kashi ɗaya sai bawa ka ‘yanta, kuma ka san ayar falakata hamal aqaba kuma adraka mal aqaba fakku raqaba, ka san muhimmancin ‘yanta bawa, duk gaɓoɓinsa za su fanshi naka gobe alƙiyama. Sai kuma na biyu, ida'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. Ci da miskini shi ma an san alherin ciyar da mabukaci, a ce to sa kuɗinka a nan, shine fuska ta biyu. Fuska ta uku shine ciyar da sojojin musulunci da hanyoyin da za a yada addinin musulunci. Fuska ta huɗu ce ka ce da iyalinka. Sai Annabi alaihi ce wanda yafi girman lada gurin Allah shine wanda ka ci da iyalinka. Kaga an baka kwanciyar hankali domin ka zo ka wato gidan aure ya zama cikin alheri, a samu kwanciyar hankali, macen hankalinta ya kwanta, namijin kuma hankalinsa ya kwanta. Sannan sai Annabi alaihi salam ya ce da mu, ma min yawmin illa wa malakani yanzilani ahaduhuma yaqulu allahumma adi munfiqan khalafa wal akharu yaqulu allahumma adi mumsikan talafa. Babu wata rana da garin Allah yake wayewa face sai mala'iku guda biyu sun sauko, ɗaya Addu'arsa shine Ubangiji duk wanda yake ciyarwa ka bashi musaya. Ma'anar wannan shine ciyarwa ta farilla, ci da iyali a kansa ake addu'a, ba ciyarwa ta nafila ba. Ta ci da iyali wadda aka ɗora mutum in yaki, to an yana yin ita ce wannan mala'ikan yake masa addu'a, Allah ka bashi musaya. Musayar Allah kuma ta fita gona. Gona ce za ka shuka, in ka sa mata ƙwaya ɗaya sai tafi da zanganniya bakwai, ko ce zanganniya ta zama tana da ƙwaya guda 100. To shi Allah ya tashi saka maka sai ya fi haka. To almala'ika kullum har a yanzu wannan addu'ar yake, Allahumma adi munfiqan khalafa. Shi kuma wanda ya ƙi ciyar da iyalin, ya ƙi ba su abin da ake so, shi kuma ɗayan yana masa addu'a, adi mumsikan talafa. Wanda ya riƙe hannunsa ya ƙi ɗaukar nauyin iyali, Allah ka ɗora masa asara, ko game da rashin lafiya ko wata fitina, abubuwa iri-iri same shi. An yi wannan ne domin salamatul baiti, gida ya samu kwanciyar hankali a zauna lafiya. Sannan in an sami wani abu wanda zai iya tada hankali a gidan a kasa fahimta, to sai aka ce a yi sulhu, fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. A turan za su yi sulhu tsakanin ɓangaren mijin da na matar, amma wanda za je su yi sulhun kada wanda igoyi da bayan nasa ɓangaren. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, in suna nufin gyara Allah zai sa a yi muwafaka, za su sasanta su. Sannan in abin ya kai ya komo wannan bai ba, to ba a yadda kai saki ba. Mace ta samu kwanciyar hankali, ba kawai za a dinga faɗa ta zama kawai da an so ko a faɗi kalma. Halali ne amma Allah baya son sa. Sai aka ce to kar a sake ta sai in ta yi tsarki. Bayan ta yi tsarkin ko ba a kusance ta ba, ko bayan an sake ta kar a ƙara mata, kuma kar a fidda ita daga gidanta, kada ita kuma ta ce za ta fita. La tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujuna illa ay ya'tina bi fahishatin mubayyina. Anan gidan za ta zauna ta gama iddata. Shi zai dinga kawo mata kayan kwalliya, ya kawo mata abincin safe na rana na dare, komai shi zai yi. Domin la tadri la Allah ya hudisu ba'da zalika amra. Wataƙila shaiɗanin da ya hau kai, dan ka san a gidan aure akan samu wata matsala, shine matar gidan ta hau makahon doki, shi ma mai gidan ya kawo makahon doki. In suka fara sukuwa akan makafin dawaki, to ba za a yi faɗa da ido ba. To sai Ubangiji ce ga abin da za a yi a wannan tsakanin, wataƙila shi ya sauka daga makahon dokin, ita ta sauka, to sai a sasanta. In aka sasanta ba sai an gaya wa kowa ba, sai an shiga wata fitina ba, ba sabon ɗaura aure. Kawai in ya ce ya mai da ita shikenan, ashidu zawai adilin minkum, sai gaya mutum bai da an saki wancan amma an mai da ita shikenan. To na an yi ne dan a samu salama da zaman lafiya na gidan aure. To shi ma abu ne wanda yake mai faɗi, na ɗan ba mu haske wanda za mu gane yadda annabi sai ya kawo yadda ɗan adam zai zauna lafiya. To sai kuma mujtama, shi kuma mujtama rayuwar yau da gobe, ita kuma annabi alaihi salamu sai ke cewa taral mu'minina fi tarahumihim wa ta'atufihim kama salil jasadi idza istaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sari wal umma. Al'umma musulmi mu'mine kamar gangar jiki suke. Gangar jiki ko akwai zumunci, akwai goyon bayan juna, akwai kuma tallafawa juna, kuma sannan kowanne yana kaddara aikin kowanne, ba wanda yake raina wani. Misali, a jikin ɗan adam babu inda ifi alfahari da shi irin fuskarsa, ko mace ko namiji. Ita ke bayyanawa, ita ce take nuna alamar kyau da sauransu. To wannan fuska a jikin ɗan adam ba ta yi wa mahallin da bayan gari yake fitowa alfahari, domin shi yana da rana, ita ma tana da rana. To haka ake son zaman al'umma, da mutumin da yake auna gwal ɗanye ya sayar, da mutumin da yake ƙera kuɗi, ko amin ɗin yake aiki a yi kuɗi, da mutumin da yake ɗinke-ɗinke, da mutumin da yake kwasar masai ɗaya suke. Kar ka ga mai kwasar masai ya toka toshe an ce kana tsar da yau kana raina shi. Gangar jiki ce, in babu shi a wani lokacin tozalta za ka yi. Saboda kayan da gangar jiki wata gaba ba ta raina wata, to haka al'umma take zaune, ba wani zai raina wani ko sana'arsa, ko wani yana da karamar sana'a wulaƙanta shi babu. Muddar yana da abun yi, to ɗaya ne daga cikin al'umma, za a girmama shi a karɓe shi hannu biyu biyu.
Kuma a sa shi a kowace irin harka. Sannan ita gangar jiki akwai zumunci. Idan mutum ya targaɗe yanzu na sai kaluluwa ta fito masa, sai kasa bacci. Saboda ka duk abin da ya samu ɗaya to ya samu sauran al'ummar. Dole su taimaka, in na fitarwa ne a fidda shi, in na taimaka masa ne a taimake shi, in na tsamo shi ne a tsamo shi. To sannan sai kuma aka tsara takaful ijtima'i, taimako na zaman tare. Akwai takafulun madi, akwai takafulun ma'anawi. Takafulun madi shine taimako na abin hannu, taimako na abin hannu, cewa makota daga gidanka zuwa gida 40 dama makota ne, daga gidanka hagu gida 40 makota ne, gaban gidanka gida 40 makota ne, bayan gidanka gida 40 makota ne. 40 so 4 nawa kenan? 100 da nawa? 160, duk makota ne. To wannan gidajen Annabi alaihi salam ya ce wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba, na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba, na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba. Sabai ruwan suka yi mamakin as-sadiqul masduq, wanda shine lisanu sidiqin kawai, a sunansa kenan lisanu sidiqin. Aka ji lisanu sidiqin ya rantse, ya kuma rantsewa, ya kuma rantsewa, sai hankalin sai ta suka ce haba wa khasira man ya rasulullah, ya tabe ya asara waye? Sai ce man la amanu jaruhu bawa'iqahu, shine wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba, ba ma sharrin yi ba, amma makocin yana ji in wani abu ta so zai iya cutarsa. Annabi ya rantse so uku, wannan ba shi da imani. Kaga an tsara yanda makotaka za ta zama cikin kwanciyar hankali da yin alkhairi. Ka shiga matsayin da za ka shiga gidan makocinka ƙarfe 3 dare, ya yi tafiya, wani alguma ya buga masa waya ce na ga wani ya shiga gidanka. To so ake ya ji hankalinsa kwance, to imaninka ya cika. Amma in ya ji faduwar gaba ko wani sharrin za to mutum ba shi da imani. An yi haka ne saboda mujtama ya samu zaman lafiya. Kaga ba yanda za a yi ɗaya mutum ya bar ɗansa ya kangare, yana kashe mutane, yana sata. Makota a unguwa in sun yi baki ba su da kwanciyar hankali. Ba yanda za a yi makocin kirki ya daɗe wannan. Kai hatta ce fanan gida, in mutum ya yiwo zai wuce, ba ya da makocinsa ya dinga kallon cefanen bai dinga ganin cefanen yana karuwa ko yana yin baya. In yi wannan ya cuci makocinsa. An yi haka domin zaman lafiya ya tabbata cikin mutane, al'ummar ta zama cikin kwanciyar hankali. Sannan wani gurin ya ce wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu man bata shaba'ana wa jaruhu ja'i'un. Ya rantse da Allah ba shi da imani, na rantse da Allah ba shi da imani, na rantse da Allah ba shi da imani, wanda ya kwana da koshi makocin sai kwana da yunwa yana sane. To a wannan a yanda musulunci ya tsara, babu fallasa, babu cin mutunci, babu gori a duk abin da aka yi wa makoci. Saboda haka makoci an hana tajassusi, ka dinga binciken sirrin mutane. Yanzu kuwa na san a garin nan akwai unguwannin da in gari ya waye wani shakiya unguwa zai ɗauki kuɗi ya ba yaro, ya ce zauna ka duba ka ga gidan kowa da safe da aka buɗe ina suka je, me ya shigo gidan, me ya fita, da yamma na da aka gaya min labarin duk abin da ya fara unguwa. Shi yasa za ka ga ana kama mutane ana riƙe su a ce an karɓi kuɗi, in ka bibiya sai ka tarar duk makota ne suke ba da sirrin makotansu. To musulunci ya kashe wannan, wanda diye kuma ba shi da imani. Rantsuwa so uku Annabi alaihi salam. Babu tajassusi, kun sana babu tahassus. Tahassus shine ka bincika ka ga wani hali wane yake ciki na rashin daɗi in taimake shi, shi ma an hana. Sai dai ka zama mai hankali da lura, shine yake ba kaza ruwa da marka. Zaka taimaki makotanka ba tare da sai ka bincika me suke ciki ba. Kai da kanka ake so basira ka ta kai ka dinga gane halin da suke ciki ba sai ka tambaya ba. Wannan shi ake buƙata. In wani abu ya taso Haka ake. Ina karanta Abdullahi ibn al-Muqaffa, wani babban marubuci ne na zamanin Bani Abbas. In ya taso daga ofis yakan zauna ya masa shimfiɗa jikin wata katanga. In ya zauna bayan la'asar kafin magarba sai ya tashi, a zo a yi zaman fada a gurinsa. To ran nan kawai sai ji an ce mai gidan zai sai da wannan gidan. Sai ce ina zama a inuwa gidan in huta, zai sai da gidansa, ashe na zama mugun makoci, ai zama na da nake na zama makocinsa. Sai ce nawa aka yi wa gidan kima? Ya san buƙata ce ta sa zai sayar. Sai ce nawa aka yi wa gidan kima? Aka faɗa, sai ce na siya kuma na bar masa, ga kuɗin kuma an bashi. Ce abin da yake ciki a musulunci ba zai tambaya wace buƙata kake da ita kuma ta nawa ce, wannan ma cutatar da makoci ne. Shi isa gidan kuma ya bar masa da kuɗi, ce na tabbatar tun da ya saka kuɗin a gidan a kasuwa, kuɗinsa zai biya masa buƙatar sauraka an masa. To da makoci gida yake tsada, da makoci gida yake araha, amma al'umma mai hankali. Wani mawaƙi Laraba yana cewa ya lumuna ne an bi ita bin ruksi manzili walam ya arifu jaran hunaka yunagisu fa qultu lahum kuful malama fa inna ma bijiraniha tagalud diyaru wa tarkhas. Suna ta zargina na zaɓe da na sai da gidana arha, ba su san akwai wani mugun makoci da yake musguna mun ba. Tace ku daina zargina, gida arhasa ko tsadarsa makoci. Wannan musulunci ya tsara don mu samu kwanciyar hankali. To da al'ummar mu akan haka take, akwai zumunci na makotaka, akwai kiyayewa. In mutum zai wa ɗansa shayi sai tattaro 'ya'yan makota ga baki ɗaya sai ya musu. Akwai mutumin da na sani daga gidan Madaki Yola nan, inda mana ta yi ya daina fita kasuwa. Abin da ya kai har dirimin iya ya kai kurmawa, ba gidan da bai sani ba. Daga haka kuma abin da ya tafi har gabari, ba gidan da bai sani ba. Ko baya tambaya mai halin kiske, ya san gidan da a wannan tsananin damunar in taimako ne sai an kai musu gero ko an kai musu tsaba ko gari, an ba su abin kaɗawa kuma an ba su abin wato makamashi. Haka zai ba tambaya yake ba. Akwai gidan da in aka ba su abin tukawar za su samu abin makamashi, za su samu abin kaɗawa. Akwai gidan da idan aka tashi aka ba su abin tuka za a ba su na kaɗawar, amma na makamashi suna da shi. Wani kuma ga baki ɗaya haka yake har sai an fara mutuwa tuji sannan zai fara fita kasuwa. To da al'umma haka take, duk wanda ya abinci to za a aika gidan makoci a bashi. In sallah ta zo haka za a yi. To wannan musulunci ya tsara ne domin a samu zaman lafiyar mujtama. Sannan kuma an hana mutumin da ya yi kyauta ya kuma zai ya gori. Idan mutum ya yi kyauta yana gori, to zai gaba a buƙatar kyautar tasa, zaman lafiya ba zai yiwu ba. Sannan an hana girman kai. Idan mutum yana girman kai, sauran jama'a ba sa ƙaunarsa. Amma in ya zama ba shi da girman kai mai tawaru'u, to kowa yana da irin wannan, shikenan sai al'umma ta zauna lafiya. Sannan banda rowa, duk abin da Allah ya hore maka na baiwa, to kai ƙoƙari al'umma ka ci gajiyar wannan baiwar. Sannan kuma an hana yin sharri. Annabi alayhi salamu yana cewa ka ba da sadaka, ka yi gudunmawa, ka taimaka wa al'umma. Sai sahabi yake cewa in ban samu ba fa? Yace an tu'i na sani ali akharaka, wanda bai iya wata sana'a ba ka koya masa. Sai ce in na kasa wannan fa? Sai ce ta kufu sharraka anin nas yakunu laka sadaka. Ka kare sharrinka ga mutane, baka zagin kowa, baka cin mutuncin kowa, baka cutar kowa da harshenka, baka cutar mutane da hannu, ba sata, ba ta'addanci, ba komai, to sai Allah baka ladan sadaka. To wannan shi ma kaɗan ne daga irin abin da musulunci ya tsara. Idan aka samu na mutum ɗaya, aka samu na gida, aka samu na mujtama society, to shine zaman lafiya zai zama rumfa.
Sai ya rufe al'umma, ko wanda ya taɓa shi nutsatsen mutum ne, alheri zai yi. Saboda haka abin da zai biyo baya za a girba. Na farko, kowane mutum zai waye gari so yana da natsuwa, zai taimaki kansa, ya riƙe kansa, ya riƙe iyalinsa, zai ci da su komai. Na biyu, zai yadda cewa duk sana'ar da yake yi wato wakilci yake. Idan ma'aikacin lantarki ne, zai ɗauka wakiltar al'umma yake a ɓangaren lantarki. Wanda yake aikin famfo zai ɗauka wakiltar mutane yake a gurin famfo. Idan malamin makaranta ne, zai ɗauka wakiltar mutane yake a ɓangaren malamin makaranta. Ɗan sanda zai ɗauka wakiltar mutane yake a gurin ɗan sanda. Soja zai ɗauka wakiltar al'umma yake a gurin soja. Alƙali haka. Saboda haka wannan ya je ya riƙe malamin makaranta, shi kuma wani je riƙe masa aikin asibiti, wani riƙe masa ɗan sanda, wani riƙe masa lantarki, wani famfo. Kowa aikin da yake wakilta ake, shi kuma na wakilta a sauran. Saboda haka zai ƙoƙari ya inganta nasa aikin, sannan kowa ya inganta nasa aikin. Saboda haka al'umma za ta girbi alheri. To sannan kuma kowane mutum ɗaya sai ya nazari a rayuwarsa, ya ga cewa menene magabatansa suka bari na alheri don ya ɗora a kai, sannan ya iya ƙoƙarinsa fuska ta huɗu, shi kuma wani alheri zai bayar don 'yan bayansa zo su ɗora a kai. To wannan a dunkule shine ɗan abin da zan ba mu haske na gudunmawar da Annabi alaihi ya bayar saboda zaman lafiyar duniya. Saboda haka Allah ba mu ikon kiyayewa. Na yi a sha ruwan tsuntsaye, Allah ya sa mu kiyaye. Kuma wannan annabi mai tarin albarka alaihi salatu wassalam, wannan zai sa mu ga girmansa, kuma ya ba mu gudunmawa. Duk wanda ya baka gudunmawa wadda ba za ta kare ba, to za ka so shi. Annabi sun ya tsirar da mu daga azabar da ba ta da iyaka, ita ce azabar lahira alaihi salam. Ya kuma jawo mana, ya kai mu cikin ni'ima wacce ba za ta kare ba har abada, ita ce aljanna. Saboda haka ba mu da wanda za mu so sai Annabi alaihi salatu wassalamu. Sannan bayan wannan alherin da ya mana alaihi salamu, kuma kira jiki mai kyau, zuciya tana son wannan. Allah ya ɗanɗasa shi irin yadda bai taɓa ɗanɗasa wani makhluki ba, domin kulikita mubarra'a min kulli aibin ka annaka qarkulita kama tasha'u. Wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u kulikita mubarra'a min kulli aibin ka annaka qarkulita kama tasha'u. A wajen kyau haka yake. Sannan mai kyakkyawan hali ana son sa, to babu wanda ya kai Annabi su wajen kyakkyawan hali. Mai adalci ana son sa, ba wanda ya kai Annabi su kyau adalci. Sannan mai ƙarfi na jiki ana son sa, an ga yadda Annabi alaihi wa rukanu te lallasa shi. An ga kuma sannan jarumi wanda baya gudu ba ja da ba baya gizo. An gani lokacin da ya je Ta'ifa ko Hunaini, sabai su 12,000 suka tarwatse, bai fi mutum bakwai ba suna riƙe da shi, suna tare da shi. Abu Sufyan bin al-Haris radiyallahu anhu ya riƙe linzamin alfadara, yana cin da ba za a gudu ba a tsaya nan. Da ya ga da gaske ke sai saukar ga ya fita ya gaba cikin abokan gaba suna ruwan makami, ya fito ya faɗa da ƙarfi ya ce ana nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib. Da shi suka san shi dama, ya fito da kansa ba shi da kariya ko ɗaya. To wannan ita ce ta nuna mara tsoro ne Annabi, annabi rago ne da musulunci bai zaɗi ba a duniya. Ya fuskanci ƙalubale, ya yi duk abin da zai alayhi salatu wasallam. Da haka wayannan sufofin da suke sa a so mutum dukkanin su Annabi alaihi salam ya hada. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya hore mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙauna ta gaskiya ba ta da'awa ba. Kuma na roƙon Allah subhanahu wataala ya yarda cewa mu masu ƙauna Annabi ne alaihi salatu wassalam, yi mana muwafaqa mu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama yana son mu. Kuma Allah ya sa wannan abin ya zama gado a irin jinin mu. Wannan taro da aka yi, Allah ya saka da alheri, Allah ya karɓa abin da aka yi, abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, da ne kuskure kuma Allah ya mana afuwa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Shi ya riga ya shige shi, ya su kwane shi, kuma ya yi mana abin fulla-fulla yadda duk inda kai da rashin fahimta sai ka gane. Saboda haka Allah ya saka shaida alkhairi. Kuma kamar yadda shi ke faɗa cewar shi fage na Sayyidina Rasulullahi wani fage ne wanda Wato faɗinsa da girmansa ba zai misalci ba. Kamar yadda ƙari iyar da aka tambaye shi ya yi littafin Ashafa yake cewa an sa shi a wani fage ko wani daji mai faɗin da wato yake da kusa da irin tsuntsuwan nan da tafi kowane tsuntsu tashi a sama. Shine wato fage na bayani akan sai na Rasulullahi. Shi idan za ka yi magana akan annabi kamar yadda shi yake faɗa yanzu, da me za ka haɗa shi? Da menene abin da za ka haɗa sai na Rasulullahi? Saboda haka shi kawai za ka faɗe shi, to kamar yadda shi yake faɗa cewa manzanci da abubuwa abin da manzanci ya ƙunsa da kuma irin yadda su annabawa na baya suka yi kafin shi zuwansa da kuma zuwansa da irin abubuwan da ya zo da su, to sai ka ga cewar ba za ka iya haɗa shi da kowa ba a cikin kauni gaba ɗaya. Dama a kauni dai kamar yadda shi yake faɗa yanzu, matsayi na ƙarshe shine annabta. Annabawa nan mafi yawan rinjayen zancen mutane da malamai suna cewa su 124,000 ne. A ciki akwai 313 da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su aike. A cikin 313 ɗin nan, to akwai guda huɗu wanda Allah ya zaɓe sai ke cewa wa minka wa min Nuhin wa Musa wa Ibrahim wa Isa bin Maryam. Wayannan su ne ulul azmi minar rusuli. To wayannan ulul azmi minar rusuli ɗin nan su ne wanda za a ce a cikin halittar Allah babu wata halitta da za ta iya kamo matsayinsu. To amma dai in ka zo ka ɗauka ga baki ɗaya a cikin su, in ka cire sai na Rasulullahi ɗin, to babban abin da ke so in nuna wa mutane cewar kamar Allah tabaraka wa ta'ala da ya zaɓe wayannan annabawan yana nuna wato matsayi ne na sai na Rasulullahi. Domin ka cire sai na Rasulullahi ɗin, to ka ɗauko su ka ga to wane ne wanda kuma bayan annabi ɗin ya zama shine yake bin annabi. Kaga za ka ɗauka cewa duk da annabi Nuhu ya riga annabi Ibrahim, amma dai a matsayi sai na Ibrahim shine Khalilullahi. Sannan ka kawo annabi Nuhu, ka kawo annabi Musa, sannan ka kawo annabi Isa. To abin tambaya shine, menene dalilin da ya sa sayyidina Ibrahim Khalilullah ya fi shauran? Shine za ga cewa annabi Ibrahim ya fi annabi Nuhu da annabi Musa da annabi Isa san annabi Muhammadu. Da a ciki akwai wanda ya fi san annabi, to da shi zai zama Khalilullahi din. Kun ga ashe Allah kamar yana inki samun matsayi ga baki ɗayansa ne da irin soyayyar matsayin irin soyayyar da mutum yake da ita da annabi, to iya irin matsayinsa kenan a gurin Allah. Da haka mai da shi yake faɗa yanzu, ka so manzon Allah, sannan kuma ka nace a cikin wato ɗabi'o'in da ya koyar da mu. Wannan yana cewa ta'til ilaha kuma wa anta tuziru hubbahu. Ai kaga wannan yana cewa in za a sa a cikin kiyasi wani abu ne badi'i ko law annahu hubbuka sadiqan la adatu ai innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Saboda haka ƙoƙarin da shehi yake ta yanzu cewar bayan mutum yana matsayinsa na musulmi, to ya ƙoƙari ya ɗabi'antu da ainihin wato ɗabi'o'i na sayyidina Rasulullahi alayhi salatu wasalam. Wannan shine yake da cika matsayin soyayyar, inda da aka ganka a ganka da alama cewar kai ɗin nan masoyin suna Rasulullahi ne kuma mai bin addininsa ne, to soyayya sai ta cika. San da irin kishin da za ka yi a kan suna Rasulullahi, to wannan shine zai baka matsayi a gurin Allah. Ba na manta kwanaki nake ga mutane cewar shi sai na Rasulullahi Soyayyarsa wani abu ne kaman wato mutane suna sharika da Allah tabaraka wa ta'ala, illa babu wanda zai iya kamo Allah akan san Annabi Muhammadu. Su kuma kaunu gabaki ɗayansu kamar su kuma suna jaye ko kuma suna musharaka ne da Annabi a wajen sanin Allah da girmama shi, illa kuma babu wanda zai kamo Annabi ɗin a cikin san Allah. Don haka su biyun nan, to duk ilimin mai ilimi da bincike mai bincike sai ya zama sai dai ya haƙura. Sanin menene yake tsakanin Allah da manzan Allah, wannan wani abu ne wanda ya fi ƙarfin ɗan adam. Amma kamar yadda shi yake faɗa yanzu cewar akwai wani ɓangare da shehi ya ɗan yi tafiya a ciki, to na so ya tafi da yawa sai ya ɗan dakata, shine zaburar da mutane akan neman ilimi na addinin musulunci. Shi ya ɗan shiga kaɗan, to sai ya zama ba wannan abin nan ɗin ba. Ilimin nan to shine abin da zai zama maka jagora, ya zama cewa za ka iya riƙe kanka a cikin tafiya. Amma matuƙar baka da ilimi, ka zauna a zaman jahili, to za ka zama baka da alƙibla. Saboda kamar yadda shehi yake faɗa, bayan manzo Allah ya gama 13 nan na Makka, da ya zo Madina sai ya zama a nan ahlul kitabu suke, Yahudawa da Nasara bayan mushrikan gurin, sannan kuma da munafukai. Sai ya zama gwagwarmayar ta ninka, tunda ahlul kitabu suna da littafi kuma suna da ilimi, tunda su ma an turo musu annabawa, sannan kuma har ila yau iliman nasu suna nan, malaman su na wannan lokacin da suke tahowa, to ilimin su yana nan a tafe, suna tare da littafin su da kuma sanin Allah din. Don haka da yawa ahlul kitabu tun rayuwar yana Rasulullahi sun sha shigo da abubuwa waɗanda za su ainihin cakuɗawa waɗanda suka yi imani tafiyarsu. Kamar a gurguje ga shehi a zaune, juyawar alƙibla a bar Baitul Muqaddas a koma Ka'aba, wanda duk shekara 13 da aka yi a Maka in za a yi sallah Baitul Muqaddas ake kallo. To bayan an dawo Madina, nan ne inda Allah yake bayyana matsayin manzon Allah shine khairu abin nan, shine fiyayyen halitta ga baki ɗaya. To kaga a nan Yahudawa da Nasara sun yi amfani da kamfen na cewar in har gaske ne shi din ne khairul bariya, ya aka yin zai sallah yake kallon alƙiblar annabawansu. To jawabi ne dogo wanda manzo Allah ya ga za a cutar da musulmai wanda suke bin addinin musulunci bayan ya yi wafati da ransa ma ya aka cika, yanzu gashi masu ƙaramin sani sababbin shiga ana yawo da hankalinsu. Don haka manzo Allah ya ta addu'a akan a ba da damar su juya alƙiblar kakan nasa Annabi Ibrahim. Haka aka yi ta bugawa, har ma wata rana Allah yana gaya masa da ya matsa yake cewa da shi bismillah, yake cewa da shi sai ya qulu sufa'u min nasi ma wallahum an qiblati allati kanu alaiha. To ko da za a zo ga an juya din, Allah yake ba shi ga yadda zaka ce musu qul lillahi al-mashriq wal maghrib, domin a lokacin duk ba a yadda a juya ba. Lokacin da a juya din ya zo, shine wani masallaci wanda yanzu mutum ya je zai ga an mai da shi alƙibla ɗaya, amma zuwan mu na farko, sannan mun wani zuwa da muka yi na farko, sannan ba ma irin waɗannan mu ɗau, in ka shiga sai yadda ka ga dama kai zaman ka, amma da kare kai maka.
To a lokacin masjidil qiblatain ɗin nan yana da alƙiblarsa guda biyu, dogo ne kaman faɗin layin nan, layin nan ma zai ɗan fi shi faɗi kaɗan. To yana da alƙibla ɗaya nan ɗaya nan. To an ce an yi sahu ana iƙamar sallah, sai manzo Allah ya ɗaga kansa sama yana roƙon Allah akan a juya. Shine har Allah yake magana da shi yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha. To nan Allah ya ta bayani na alƙibla da kuma yadda su ma wa'yancan ba za su bi na wa'yancan ba, wa'yancan ba za haka. To irin ƙoƙarin da suna Rasulullahi ya riƙa. Amma duk da haka, duk inda ka kai da karatu ko ilimi, to ahli kitabin kai wasa sai sun kai ka sun baro. Misali a gurguje, shi kaman ƙari'iyar za ka ga idan ka ɗauko maganar Isra'i da Mi'raji a tsarin yadda ita da ashafa, to duk abin da zai ma magana a kai sai ya tato maganganun kowa a kai. Hadisi ne sahihi ko maudu'i ko mauqufi ko duk sai ya haɗe. To sannan sai ya ce ma amma fa shi yana ganin hadisin suwa ne suwa na saboda irin siƙaɗinsa da waye, kamar yana ganin wannan shine hadisin da ya fi ƙarfi. To amma shi ma duk da haka sai da ya kama gurin da ba shi ya kamata ya kama ba. Idan ka ɗauki Isra'i, to a Mi'raji hadisin da ya ɗauka na dawowar manzon Allah daga fadar Allah. Kaga Yahudawa, hadisin da Yahudawa suka sai zama wannan ya faɗa a kai. Shi yasa ahlul kitabi Allah yana cewa la tajidu ahlul kitabi illa billati ya ahsan. Sai ya ɗauki hadisin da suka yi na cewar wai lokacin da manzo Allah ya dawo daga wajen Allah ya samu Annabi Musa, kuma Annabi Musa ya tare shi yake tambayarsa cewar wane irin abu Allah ya ba al'ummarka. Annabi yake gaya masa an ba shi sallah 50. Wai sai Annabi Musa ya riƙa ya koma a je a rage, ai Isra'ila kaza kaza wane ne an jarrabe su da abin da ka shiga shi. Manzo Allah ya koma, Allah ya ce an rage 5, ya dawo ya gaya masa ta da 45. Shi kenan Annabi Musa ya sake ce marka koma ka sake ne, aka yi ta haka. To kaga wannan hadisi ne na Isra'iliyat. Amma dan me suka yi hadisin? Anan ka auna da hankalin kama Allah ne bai iya ba ko Annabi Muhammadu? Har da Musa zai ce wai Annabi ya koma gurin Allah. Na wani baiti Shehu Ibrahim Diwani ya ce fa aina duwan min za wa aina kalimuhu wa aina allazina ja wa masjudu hutu, suna ina? To kaga hadisi ne Isra'iliyar wanda kuma mafi yawan masu karanta a shafa'a shi suke tafiya. Amma Annabi Musa ya isa ya tsare Annabi ce a koma, kuma bayan Allah ya nuna mana Qur'ani so ɗaya ya shiga auha ila abdihi ma auha ma kazaba afatu maruna ala ma yara. Kaga a nan an yi ne kawai a dabbaka Annabi Musa akan manzo Allah, har ma kuma sai ake nuna Allah ma bai iya ba. Shi sa to da shaidin nan ya faɗa, duk wanda yake so ya inganta soyayyarsa da Annabi, ita fi da rayuwarsa kuma akan ainihin abubuwan da manzo Allah ya koya mana na amana da alkawari da gujewa abubuwan sabo da kaza wanda za su tabbatar da kai akan tsarin sina Rasulullahi din. To wannan dole sai an je makaranta, sai kuma an yi karatu. Sannan shi yana faɗar babu abu mai wahala irin ka ɗauke zuciya daga kan abin da take so ka dawo da ita wani. Har yana cewa ma a baka sassaƙar wani dutse da a ce ka riƙe da farcen ka ba ma ka ɗau gatari ko magirbi ba, shi ya fi sauƙi da ka juyar da zuciya akan abin da take so zuwa wani abu da shi ne wanda zai zama mata mai amfani. Saboda nafsu tana da matuƙar Abu shi kansa Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam yana cewa innan nafsa la'amaratun bisu. Saboda haka ashe yaƙi ne a gaban malamai a wannan zamanin da muke da ainihin aƙidoji da ake ta shigo mana da su a cikin addini. Sannan kuma haila yau bayan aƙidojin da ake shigowa da su ɗin a kowane fanni, to kuma za ga kowane gida akwai abubuwa da aka bari wasu suka zo suka shigo da shi, suka yi kace-kace da gidan, wanda idan ka tashi ka ce za ka yi gyara akan wannan ma a cikin gidan naka ba za ka iya ba, sai dai kai ɗan abin da za ka iya. Misali in a Tijjaniya kake, za ga cewar mu Tijjanawa, za ga akwai wasu suka fito da wa'insu abubuwa wanda ya fi ƙarfin son zuciya, kuma an yi wa'azin, an yi kiran, an yi wane ne sam. Haka sauran ɗariƙu, haka idan ma a cikin masu ahalar kitabu ɗin da sunna kake, su ma za ka ga menene abin da za ka zo musu da shi wanda ya saba da aƙidarsu su gyara. Wannan yaƙin yanzu ya ishe mu. Kowane gida ka shiga akwai abin da idan aƙidarka ta taho da kaza, ƙur'ani ko hadisi ya taho da kaza, to sai ka ƙi bin wannan na ƙur'anin, sai ka tsaya akan aƙidarka. Wannan bala'i ne ba ƙarami ba. Ko da muke yawan yawon maulidika da ku a irin wannan aƙidar, ai akwai wanda ya taɓa zuwa Audul ne ko ya zo da ɗangalallen wando, ina magana ya ce wai na ce su ma 'yan kitabu da sunna suna wani abun wanda in aƙidar su ta zo, ƙur'ani ya zo, idan ya saba da aƙidar su, aƙidar za su bi bin ƙur'anin. Ya riƙe makarfon cikin mutane, an cika haddasa hakimin Wudil da su wane ne, wai na ba shi hujja. Na ce to alhamdulillahi, idan ƙarshen mauru'i na ya zo zan baka amsa. Bayan na tafi ƙarshe nake cewa da shi a cikin Alƙur'ani mai tsarki Allah tabaraka wa ta'ala da zai yi mana magana akan iyaye a suratul Isra'i, don kada mutane su yi wa Allah fahimta irin fahimtar da shaidan ya yi a kan Sayyidina Adamu alaihi salatu wassalam. To mu al'ummar Annabi sai Allah ya fara mana tauhidi, saboda zai yi wata magana wacce akan iyayen tana da kusanci da shigen bauta-bauta. Sai Allah ya fara bismillah yake cewa wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah tabaraka wa ta'ala yana zartarwa ba za a bauta wa kowa sai shi ba, ba wanda za a bauta sai shi. Sai ce wa bil walidaini ihsan, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma la taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan kariman. Ce duk kana jin wannan Qur'ani ne? Ce sai shi to kuma Allah ya ce wa kafir lahumu janaha zulli minar rahmati, ka kaskantar da fuka-fukanka wa iyayenka saboda jin kansu. Sai ce to tunda fila amru ne, ya za ka yi wa babanka ko babarka? Me ya fuka-fuki ma a jikin mutum? Ya yi shiru, jama'a suka ce hannu ne fuka-fuki. Sai ce to ya kuke gaida iyayenku? Kaga ai duk mutum da ya takama ahlul sunna, ahlul kitabu ne da sunna ko, ai a tsaye yake gaida kowa ƙiƙam a rashin mutunci. Shi kaga wannan ba Qur'ani ba ne. A Qur'ani ga yadda Allah ya ce ka kaskantar da fuka-fukanka kai kas saboda jin rahamar abin nan din iyayenka. Ce kuma ko tafsirin wa zaka ɗauko ba zai canja wannan kalmar ba, tunda kalmar ikhtifari ga shehi a zaune, kusan malaman lugha ko abu ina jin da wuya a canja ta ko al-ikhfar. Yaushe Ibrahim wani baitin sai na cewa khaffaza kasa kasa rafa ko ka daga akan maganar manzo Allah a cikin diwani a cikin suratul waqi'a ko Allah na cewa idza waqa'atil waqi'a laysa alwaqa'atu kaza, sai ce khafizatur rafi'a, tana kaskantar da waɗanda suke madaukaka na wannan duniyar a ranar alkiyama. Ka gansa a wulakanci a ranar alkiyama, ana tattaka wasu ma. Na ce to ga yamin ya za ku yi babanku ko babanku? Haka kuke gaida mutane a tsaye, gaisuwa ta rashin mutunci, haka ake wa baba, haka ake wa baba. Wannan ba ƙur'ani ba ne. Na ce na kuma ya ɗan fi kamanceceniya da irin gaisuwar mujirmai. Allah yana cewa a cikin abin da yana cewa innal ladzina ajramu kanu min al-amanu yalhaquna idza marru bihim. To gashe kan ne rashin kan ne su adabi. Saboda haka wanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma waɗanda suka halarto wannan guri da wanda suke nan yanzu da wanda suka zo suka tafi da wanda za su zo, to gaba ɗaya muna roƙo Allah ka ƙara mana san annabi da koyi da shi. Ai ƙoƙari soyayyan nan a riƙa haɗa ta da aiki. Manzo Allah yana cewa bu'istu li'utammima makarimal akhlaq, sannan yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Sannan Allah kuma da kansa yana ce mar innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka to ka ce kana son annabi, ka taso kana matashi ko matashiya, ba karatun addini, sai bincike a cikin waya. Kuma wayan nan maimakon akwai ɓangaren hadisai da ƙur'anai da tafsirai, ba za ka binciki ko ina ba, sai wurare na batsa. Wani dare guda zai cinye, idan ba wuta ma a tashi inji, ba salloli, ba karatun ƙur'ani, ba salatin annabi, ba istighfari, ba. Allah ya cewa inna nashi'atal layli hiya ashaddu wada ma ko, amma sai kaga mutane an shagala da kalle-kalle, wani wannan ma yasa ba zai iya samun sallar asuba ba sai rana ta fito. Abdurrahman yana cewa man akhara salat hatta kharaja waqtaha ko asara ba hukum fa alaihi zambun azim. Haka za ga samari ƙarfe 4 da mintuna za a sa kaya a tafi wajen wasa, wani ma bai yi sallar la'asar din ba, kuma yana fili za a kirawo magariba ko hanyar dawowa, ba a yi la'asar ba, ba a yi magariba ba, kuma ya zo kan yi wanka ya shirya ya waye, watakila an yi isha. Mai ɗan ƙoƙari ne ma zai iya rama su. Kuma an zo fagen soyayya annabi, sha'irai sun zo, ya fito ana ta tsalle da shi, wai shi masoyin annabi ne. Ai akwai magana ana. Eh shehi, akwai aiki a gaban ku. Jama'a, assalamu alaikum.
Bayanin da aka gabatar na risalar annabi alaihi salatu wassalam, malam ya yi bayani cewa annabi alaihi salatu wassalam ya yi amfani da lallama da rahama da tausayi a wajen shawo kan al'umma, tare da cewa al'umma da ya tadda ita a wannan lokaci al'umma ce mai kaushi, musamman na wannan lokaci. Kuma wannan lallamar da annabi alaihi salatu wassalam ya yi shi ne ya samu nasara, addinin yake ta yaɗuwa har izuwa yanzu. Akan makalla a yau magadan wannan bawan Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne annabawa, su ne malamai. Amma a yanzu yanayin da'awa ta malamai tana nema ta sauka daga wannan tsarin. Wasu suna kan wata fahimta da ta ci karo da ta malamai a wannan lokaci, wala Allah daidai ne su ne ba su fahimta ba, wala Allah kuma kuskuren ne, fahimtar malaman shine daidai. Amma wajen isar da saƙon da za a raba al'umma da wannan abin, to sai ya zamto da kaushi. Wani lokacin ma idan malami yana zaune kan kujera yana magana, maganganun da yake amfani da su kan al'umma sai a ga kaman ba malami ba, saboda kaushin lafizan. Akaramakallah, wani jan hankali malam zai yi ga magabar annaba a wannan lokaci?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai Malam da ya gama yanzu, ina ci Allah saka masa da alkhairi. Irin wannan matakan da ya ɗauka da ɗaukan abu filla-filla su ne wanda ya kamata daman malamai zama su ne. To abu na farko, Annabi alaihi salatu wasalamu da ya zo da addinin, ai sai da ya fara ba da gaskiya da shi. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, sannan wal mu'minuna kullun amana billah. To wannan imanin zai tafi sai an sami sami'ina wa al'ana gufuranaka. In ba biyayya, ba a ji ba, kaga ba imani. Ba a yi da'a ba, ba imani. Sai ka yi ji kuma ka yi aikin, sannan ko ba za ka ga aikin ba, ba za ka ga kanka ba. Shi sa gufuranaka, da aiki na da duk ba za su karɓe ni ba, kai ne kawai za ka ji kaina. Sannan ilaikal masiru. In an koma sai ya tambayi kowa. Da lan tazula qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'ala an arba'i. Za ta mai mutum ransa a ina ya karar da shi, jikinsa a ina ya tsofar da shi, sannan iliminsa wani irin aiki da shi, dukiyarsa ta ina ya samu kuma ta ina ya kashe ta. Wanda zai gushe sai an masa wannan. To addini wanda ya zo ya same shi a sama taka, to huwa shi da kima a gurinsa. Da abin da zai iya kawo addinin karen tsaye zai iya yi, amma wanda addinin ya dame shi to dole ya dinga rarashi, yana bi a hankali a hankali, kamar yadda wanda ya zo da addini alaihi salam ya yi haka zai. Amma babbar matsalar wannan zamanin, as-sahawal islamiyya, wayewa da farkawa ta musulmi, hatsarinta guda ɗaya ne: masu yin karatu a littafi ba a hannun malamai ba. Duk wanda zai karatu a littafi da shi da mai karatun jarida ɗaya ne yayi. Amma ya zauna gurin malamai su nakalta masa me makasudin kaza, me makasudin kaza. Dan mutum ya rubuta littafi, makasudin mai littafi daban, kai ko mai karatu ba dole ba ne ya zama fahimtar ka ta zama daidai da shi. Amma in mai ilimi ne ya karɓo fahimtar mai littafin kuma ya koya maka, kai kuma ka koya wani, to ba za a sauka da kan ka'ida ba. Wannan shine ya dame mu a yanzu. Mafi yawan mutane a littafi suke karanta, ba su da malaman da za su nusar da su ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza. In za ka karatu gurin malami, malamai abu biyu za ka koya: za ka samu fahimta ta gaskiya kuma za ka samu ladabi. Amma ba malami, fahimta ba za ta zama daidai ba kuma ba za a samu ladabi ba. Mutum tashi na faɗar magana kan annabi sama ga dangatsa, ai ka ga san ba malami ba ne. Wata kalma, wayansu kalmomin da waɗansu suke faɗa kan annabi alaihi in gaban alkali za a kai su, shaida ta tsaya, sai yanke musu hukuncin kisa, dan ya wuce a yi masa abin da mutane suke. Kuma wai malami ne, ana tsowa ana ziga shi, amma kai mutane ke yabaro. To abin da malam ya faɗa, a je a yi karatu, shine mafita. In ba haka mutum kawai zai zama inna radada kawai, da inda aka kaɗa shi ya zama ƙudan garke, ya zama in ma'atu. In an yi kirki ya yi kirki, in aka rashin kirki ya rashin kirki, in ba a fahimta ba shi kenan. Kofi yawan mutane a yanzu addini sheƙa aka mai da shi, ya mata shimfiɗa lub-lub, so ake ta inuwa a yi ta sharɓar daɗi. Wannan shine ke gaban mutane a yau. Amma addini ya zama ya damu mutane, so ake a isar da saƙonsa ya shiga. Ai dole sai mutum ya bi hanyoyin da Annabi alaihi salatu wassalamu da magabata na musulunci suka bi, to sannan ne za a iya isar da saƙon musulunci ya je inda ake so. To wannan ne abin da zan iya cewa kenan. Wanda yake da wannan abin shi ya kamata ya lura cewa Allah zai tambaye shi, kuna addinin amana ce. Annabi sun yayi sasabi zakal khalqa linan wa shiddata, ya ba hankali. Wanda suka ki suka tsaya, to an amfani da takobi an yi maganin su, domin shi addinin bana bunetul islami ne min azamil buna to haɗu bi aswari min albidi wal qana. Gine da aka yi masa katanga da takubba da masu, duk wanda aka yi ba in ya zo ya kawo wasa za a yi bashi. Kuma suka kare daraja Annabi alaihi salam, domin la yaslamu sharafu rafi'u min al'aza Hatta yuraqa ala jawanibihi damu. To sannan da filmin fadudi ka san yayi wata magana, yana cewa malamai akwai malamin jama'a wanda so yake daɗaɗa wa al'umma, duk abin da zai kawo al'umma za su bi shi ce shi malami ne to zai yi, to ma wannan maha'inci ne. Sannan akwai dokin Imru'ul Qaisi, mai karre mai farre muqbilin mudbirin ma'an, zai ce gaskiya daidai ce kuma ya ce ƙarya ma daidai ce. Dama malami ba ne, malam waƙa waƙa sunansa. To wani suna nan da yawa suna ta irin wannan. Sannan akwai malam fada, su akwai ko ulama sunnati ansarur rahman, sunan ba ruwansu kamar Qur'ani suke, ba sa rarrashin kowa, za su faɗa maka gaskiya ko ka karɓa ko karɓa kai ta shafa, amma ba zancen kaushi ko zagi ko wata da'awa ni na isa kaza, ba a yin wannan. Wannan shine abin da nake jan hankali mu lura yanayin yadda malamai suka karkasu, wanda suke kan ha'idar da za ta ɗora mutane akan abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, to su ne na gaskiya, amma sauran ba kan gaskiya suke ba, san zuciya ne. Sai dai fatan Allah maɗaukin sarki ya shirye mu kuma ya kiyashe mu zamiya, kuma a koma makaranta kuma a karatu a gurin ahalin karatu, wanda shine zai fidda mu. Musamman mun zo zamanin da fitahal yawa mai radami ya juje ma juje hakaza, ta kawai labarai ake ta jeho sharri, ake ta jeho sharri. Sannan malamai sukan tafi a kai sai ta kawo sharhe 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 sharhe, kaga cewa bai kamata ce malamin musulunci ne ke kwarewa musulunci baya ba. Da abin da Annabi alaihi ya zo da shi gina, sai kafirai na ƙasashen duniya su zo su yi azanci, kuma sai a ce wani azancin wai za a aje magana Annabi suna ɗauki azanci a kansa za a tafi. Wannan an yi haka ba a kyauta ba, amma ikhlasi ake so a yi saboda Allah. An ce shi Usman ibn Fodi ta gama daula bi rahmati, kullum ya fito makarantarsa akwai ƙofar sauran da aka ce in ya tsaya sai Maman Bello ya ɗauka mutuwa yi, ko motsi baya gani ko kifta ido. Ran ne tambaye shi, shehu meye wannan? Sai ce na fito da niyyar zan yi saboda Allah, amma na zo nan nakan yi ƙoƙari dukkan kiyanin jikina ya karɓi cewa dan Allah zan yi, shine kake ganin jikina ya tsaya cik, na yadda duk abin da zan je in yi ba zan sofa na san zuciya ba, sannan nake fita. To ita ce hanyar da za a tsira, wadda ta addini zai kai inda ake so a je, amma da son zuciya babu abin da zai kafu. Annabi sun tsayawar da babu son zuciya alaihi salatu wasallam, sabai suka mara masa ba son zuciya alaihi wasallam alaihi, da shi musulunci ya ci gaba. Kuma har yau har gobe, la yuslihu hadhihi al-umma illa bima salwa bihi awwaluha. Na ƙarshe ba za su gyara ba sai abin da ya gyara na farko. Kaga sai an samu wannan abin da suka yi ware tsantseni da suka zama suna da shi, wannan shi zai taimaka mana. To sai a samu a kai inda ake so. Allah ya shirye mu, Allah ya shirye mu, Allah ya shirye mu, Allah ya shirye mu. Kuma daga cikin maganar da malam ya faɗa, ana so in ja hankalin masu shirye irin wannan, wato a daina barin abun haka a buɗe. Kamar yadda ya faɗi cewa matsaloli sun shigo cikin al'umma, sun shigo gidaje na rukuni-rukuni na addini, kuma sun shigo cikin gidaje na zama, abubuwa sun rikice sun lalace. To a dinga ɗaukan wata mas'ala sai a ba malami sai zo ya yanyana ta, sai fidda mutane daga cikin ƙangi. Wata ma a ba wani sai zo ya fidda mutane daga cikin ƙangi. Kuma wani abin aka sai a dinga tattara shi sai ya zama ana rubutawa saboda 'yan baya da kuma wanda suke nan ɗin ma a yanzu. Don sai an yi wa mutane tanadi na wannan ƙalubalen da muke ciki, domin teku ce ta ɓarki, sai an tashi tsaye kafin a iya shawo kan wannan abu. To sai da irin waɗannan abubuwan aka yin Allah yadda za a iya shawo kan abin. Da wani abin da ake irin wannan aka zauna cikin minti 10, 20 aka yi magana, sai ka ga wani abin da mutum zai je ya karatu sai shekara 20 bai wannan ba. Saboda haka akwai buƙata a samar da irin waɗannan abubuwan, ko kuma haska mutane littattafai da za su je su karanta, su je su bi, da kuma inda za su je su ga malamai na gari su bi su don su koyi wannan abu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.